Sake saduwa da ku ta cikin wani sabon shirinmu na zauren Sheikh Adamu Muhammad Gorogo da ya saba zuwa na kafa ta Progress Radio and Television International. Sunana Abubakar Yahaya. Kamar kullum zan jagoranci gabatar da wannan shiri, kuma muna zama ne da malam kai tsaye a cikin zaure domin ba da fatawa da gwargwado kamar yadda shari'a ta tanada. Akramakallahu, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To kamar yadda muka saba, da zarar mun buɗe mukan ba da ɗan daƙiƙa kaɗan malam ya mana matashiya a wanda ke sauraron kalamai na ilimi da shawarwari kan wato matsalolin da suke damun mu da kuma muka bi mukan samu mafita dangane da matsalolin. Kai tsaye za mu je ga malam domin jin da me za mu gama shirin na wannan rana. Akramakallahu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi ma godiya ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sake dawo da mu wannan shirin. Abin da za mu buɗe shirin da shi shine jajantawa da haƙurtaswa ma al'ummar ƙasa gaba ɗaya da irin halin da aka tsinci kayi da ƙuncin rayuwa. Inda ka zagaya magana ce guda ɗaya. To muna jajanta ma kanmu da kanmu da 'yan ƙasa da masu kallon mu da waɗanda suke sauraron mu da waɗanda ma ba sa jin mu. Muna kuma addu'a ta musamman cewa Ubangiji Allah ya kawo wa mutane mafita cikin wannan yanayi da ake ciki. To amma ina son in faɗi wasu abubuwa kamar ƙwaya 20 haka wanda sun shafi haƙuri ne. Shi Allah yana jarraba mutane, kuma zai iya yiwuwa ya tara jarrabawar ta yi yawa sai wani lokaci ya tumbuɗo ta. Mutane mun daɗe muna yin laifi, ba wani wanda zai fitar da kansa. Mun daɗe muna aikata laifi a cikin ƙasa, mun daɗe muna yi ma Allah ba daidai ba, mun daɗe muna yi ma Allah abin da muka ga dama. Saboda haka ya waiwaci mutane. To amma shawarar da muke ba wa mutane shine yadda suke da yawan kuka akan al'amarin Ubangiji, ya kamata su yawaita istighfari haka. Domin yawan kukanmu da yadda muke kuka haka muke istighfari da kuka da laifukanmu, wataƙila da mun samu sauƙi. Amma ɗaiɗai ne yanzu zai zauna bai yi kukan wannan tsadar ba, bai yi kukan wannan rashin ba, bai yi kukan wannan yadda abinci babu ba, amma kuma da wuya ka ji ya yi kukan yana aikata laifi. Da wuya. Kowa in ka taɓa shi, shi mai gaskiya ne, baya kuka da laifukan da yake ma Ubangiji. A cikin ayyukanmu, Malam Abubakar, akwai abubuwan da suke fusata Allah. Idan sun fusata Allah yakan yi irin wannan. Shi ne nake son a kalli lafazin haƙuri, a kuma daure, a gaya ma Allah, a yi ta addu'a, ana roƙon Allah, ana istighfari, ana tuba. Wannan shi ne kawai mafita. Sannan mutane su yi haƙuri. Su malamai suka ce as-sabru miftahul faraj. Haƙuri shi ne mabuɗi wanda ke buɗe harkar da ta damu mutane, ya kulle ta, ya buɗe musu hanyar da take mai kyau. Ma'ana kenan ana son yanzu mutane idan suka yi haƙuri to Allah zai sanya musu mafita, zai buɗe ƙofar fita. Amma haƙurin a yi shi tsakani da Allah, yadda ake tallan Ubangiji ya kawo tsadar, ya kawo kaza, ya kawo kaza, amma ba ma gaya wa Allah mun yi laifin kaza, mun tuba, mun bari, ba a yin wannan. To a koma. Ya ce kuma dawa'ud dahari, maganin musifar zamani idan ta zo, as-sabru alaihi, haƙuri a kansa. Abin da yasa na kawo waɗannan abubuwa, Malam Abubakar, yanzu an fara samun aurarraki suna mutuwa saboda wannan hali. Wata matar bata san haƙuri ba, wani namijin shi kuma bai san haƙuri ba idan ya rasa, da haka sai ya ta ganin kamar aikin banza yake. Wannan ya sa ana samun mace-macen aure. To a yi haƙuri da juna, Allah zai yaye wannan al'amarin. Shi yasa suka ce dawa'ud dahar, Maganin cututtukan zamani ko matsalolin zamani as-sabru alaihi, shine yin haƙuri a kansa. Abu na uku suka ce as-sabru kanzun min kunuzil khair. Haƙuri taska ce daga cikin taskokin alhairi. Mu yi haƙuri mu jure, mu ke faɗan abubuwa na alheri. Yanzu sai faɗace-faɗace da maganganu da habaici da harbin iska, musamman ga waɗanda suke bin 'yan siyasa. Wannan ya fito ya ce an yi kaza, wannan ya fito ya ce ba a yi ba, wannan ya fito ya ce an yi. To wanda ya yi don Allah kam ina ruwansa da sai ka zo ka faɗa? Ai ba ma layin ka ba ne. Illa iyaka in kana da shawara je ka same shi ka ba shi shawara ya yi abin da zai. So haƙuri taska ce daga cikin taskokin alhairi. Abu na biyar suka ai na huɗu, as-sabru tablugu ma turid. Da haƙuri kake iya kaiwa abin da kake nufi. Idan baka da haƙuri, malam Bakar, ko wannan aikin da kuke yi, idan ba haƙuri ba za ka iya koyon sa ba. Nan kake koyon sana'a, in baka tsaya ba za ka iya samu. In neman kuɗi kake, in baka yi haƙuri ba za ka samu ba. In sana'a kake koya, in baka yi haƙuri ba za ka iya ta ba. In ilimi ake koya maka, in baka yi haƙuri ba za ka sani. In aure kike, in baki haƙuri ba za ki ci nasara ba. In haƙuri kake, in aure ta hayya kai kake, kai ka aura kana namiji, in baka yi haƙuri ba za a ci nasara ba. Shi yasa ya ce as-sabru, shi haƙuri yana kaiwa ga mutum iya buƙatarsa. Abu na biyar ya ce fi sabri salama, a cikin haƙuri akwai kuɓuta. Duk wanda ya haƙuri Allah zai ba shi mafita. To wani zai ce to yanzu yana ta faɗan maganar haƙuri, shikenan mu yi haƙuri ba za mu ci ba. A'a, in ma ka ƙi haƙurin sai Allah ya ga dama ka ci. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Saboda haka ka yi haƙurin sai Allah ya cika maka lada. Shine abin da na fahimci wannan al'umma, duk abin da ka fito mata da shi to shaiɗan sai ya bata wani manufa kuma da za ta sake sukan abin da ka zo da shi. Haka suke. Yace as-sabru indal musiba imanan. Haƙuri lokacin da musifa ta zo, musifar nan ta yunwa ce, ko musifar nan ta talauci ne, ko musifar nan ta rashi ne, ko musifar nan ta rashin lafiya ne, ko ma ta menene, haƙuri a kanta imani da Allah, yadda da Allah.
Na'am.
Amma surutan ba yadda da Allah ba ne. Sannan na bakwai ya ce ba'da sabri taysir, bayan haƙuri sauƙi ne. Bayan haƙuri sauƙi ake samu. Abu na takwas shine as-sabru qalilan, ya ce haƙurin da zaka yi ɗan kaɗan, sabrun qalil, ya ce haƙuri ɗan kaɗan, an gane, ya ce shi yake nesantar da tsanani. Haƙurin da zaka yi ɗan kaɗan to zai nesanta ka daga tsananin da kake ciki. Ma'ana kenan zaka iya samun sauƙi da haƙuri. To sannan sai ya ce idza kana sabru murran, abu na tara kenan, idan haƙuri ya zama ɗaci yake da shi, don ɗacin yake da shi ko, fa aqibatuhu hulwa, amma ƙarshen sa zaƙi yake haifarwa. Mu yi haƙuri da yadda Allah ya jarabce mu, mu bi hanyoyi na halattattu, mu tuba daga zunubanmu, mu yi haƙuri mu yarda cewa Allah ne ya jarabce mu da wannan, zaƙin zai zo a ɗanɗana. Na goma ya ce jaza'u sabri, wato shi ne bi ghairi hisab. Sakamakon haƙuri Allah yana ba da lada ba lissafi. Ba duk wanda zai fito ya ce ku ce ta gaya ma Allah abin da ba su kenan ba, ba zai kai shi ga komai ba. Don haka mutane su yi haƙuri kuma su nemi sabab, shine su tuba.
Na'am.
Na 11 ce as-sabiru ma'allahi bil ihsan. Mai haƙuri akan abin da ya same shi na rashi ko na yunwa, to tare da Allah zai samu kyautatawa, Allah zai kyautata masa. Saboda haka kenan kaga Allah zai kyautata ma wannan al'ummar idan ta yi haƙuri. Abu na 12 shine sabrun nabiyyi alal ju'i. Wannan shine ma babban muhallin mu.
Na'am.
Haƙurin da annabi yake da shi akan yunwa. Da can ba a yi irin annabi ba, nan gaba kuma ba za a yi ba. Idan daraja ce ba a yi irinsa ba, kuma nan gaba ba za a yi irinsa ba, an rufe. To idan Allah zai ɗanɗana wa annabi yunwa, rashi, ya hana shi abinci. Shi yasa ma wasu mutane suka ce, shin kam annabi faqirun am gani? Shin annabi kam mabukaci ne ko mawadaci ne?
Saboda yana bayarwa, amma kuma in ka dawo gidansa sai ka samu ba a cin abinci wani lokaci.
Mm.
To sai abin ya rikitar. Shin fakiranci ne ko wadata ce?
Mm.
An samu Annabi sallallahu alaihi wasallam sallah jalisan. Aba Huraira zai samu Annabi yana sallah a zaune. Ya ce ya Rasulullah, sallah kuma a zaune?
Na'am.
Ya ce babu abin da ya zaunar da ni sai yunwa. Manzon Allah kenan.
Sallallahu.
Shi yasa duk wani wanda yanzu zai nema ya rasa, to ya koma ya rinka bin tarihin manzon Allah. Shi kam shi waye ne a yanzu shi da yake wannan kukan? Ga dai da ba a yi irinsa ba Annabi, yanzu ba a yi irinsa ba, a gaba kuma ba za a yi irinsa ba. Daraja babu irinsa. In ka cire Allah to shi ne na biyu a wajen daraja.
Mm.
To amma sallah jalisan, ya yi sallah a zaune, yunwa. Ce ya Rasulullah, sallah a zaune? Ce yunwa ce Aba Huraira. Shi karan kansa Aba Huraira an ga lokacin da yake tashi ya faɗi a masallacin manzon Allah.
Mm.
Manzon Allah ya tambaye shi ya ce me yake faruwa ya Aba Huraira? Ya ce yunwa ya Rasulullah. Ashe yunwan nan ba akan mu aka fara ta.
Mm.
To saboda haka ayi haƙuri. Kharaja laylan, Annabi ya fita da daddare. Wanda ya fara fitowa Abubakar, da daddare Abubakar ya fito saboda babu abinci. Yunwa ta dame shi ya fito, yana tafiya sai ya gamu da Umar. Sayyidina Umar ya ce Umar, me ya fito da kai da daddare?
Mm.
Ya ce ba ni da abinci. Dare na Allah ba ni da abinci. Suka yi gaba sai suka gamu da Annabi.
Sallallahu.
Annabi ya ce me ya fito da ku? Suka ce wallahi ya Rasulullah ba mu da abin da za mu ci, yunwa ce ta fito da mu. Ya ce to ni ma ita ta fito da ni. Idan manzon Allah zai ɗanɗana masa wannan, ya ɗanɗana wa manyan abokansa wanda ga kabarin Annabi, ga na Abubakar, ga na Umar a masallacin manzon Allah.
Mm.
Idan Allah zai musu wannan, to mu kuma idan Allah ya kawo wani abu shikenan sai kuka. Dubi abota da abin da ke tsakanin Annabi da Abubakar da Umar, wai kowa bai san abin da ya fito da ɗan uwansa ba.
Mm.
Mu yau duk inda muka zauna kukan kenan, duk inda muka zauna kuka ake. Amma dubi zurfin abota tsakanin Abubakar da Umar. Amma Umar bai san abin da yake gidan Abubakar ba na yunwa, Abubakar ba bai san abin da yake gidansa ba. Kowa ya ja bakinsa ya mayar ma Allah al'amarin. Su karan kansu ba su san abin da ke gidan Annabi ba saboda haƙuri.
Mm.
Amma mu ba mu da haƙuri, sai dai a zauna a yi ta zage-zage, a zagi shugabanni, a ce su ne kaza, su ne kaza. Hakan ya sa sai ga su wani sahabi shi kuma ya fito ya ce ya Rasulallah, waɗannan yaya haka? Ka ce yunwa ce ta fito da mu. Akwai wata wuƙarsa sai ya ɗauka ya shiga cikin dabbobinsa. Annabi yana gaya masa yana cewa na hane ka da kada ka yanka dabba mai ciki. Haka ya je ya ɗauki wata dabba ya yanka, aka zo aka dafa, aka yi musu Annabi abinci suka ci a wannan daren. Kafin gari ya waye, Annabi za su watse, ya ce musu ku dakata.
Mm.
Ya ce musu summa la tus'alunna yawma idhin 'anil na'im.
Na'am.
Ku sani Allah zai tambaye ku wannan ni'ima, don haka ku je ku gode ma Allah. To mu yanzu wanda yake da shi ma kuka yake, ya ƙi ya gode ma Allah. Wanda ba da shi yana kuka, ya je can ya roƙa. Malam Bakar, in faɗi wani abu ba dan wai ina son mutane su abin nan ba, wannan ni ne da ni ya faru. Abinci na aika gidan wasu a wannan yanayi, yaron sai ya kuskure aka kai gidan mutum sau biyu. Na ce to ka je ka karɓo ɗayan,
Mhm.
za a ba wa maƙwabcinsa ne. Ya ce ba zai bayar ba.
To.
To ina soyayyar junan ta? Shi in wannan muguntar za a yi za a kai masa? A maƙwabcinsa fa
Bayan ya san ya karɓi na farko.
ya karɓa na biyu aka ce bayar a kawo gidan maƙwabcin, ya ce ba zai bayar ba. Wannan wace irin al'umma ce? Wace irin matsala ce mutane suke da ita da rashin tausayi? Duk wannan wai halin da ake ciki. Kuma idan ka ba wa mutum sai mayar da kai kamar kai dindindin ne, gobe ma zai dawo. Ai ba zai yiwu ba.
Mm.
Liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi ne wa man qadara alaihi falyunfiq mimma ataahu Allah.
Mm.
Mawadaci Allah ya ce ciyar a wurin wannan lokacin, wanda shi ma an kuntata masa shi ma ya kalla. Ai wani yana da 500, wani ko ba shi da ita.
Wani yana da 1000 ne, wani ba shi da ko kobo 50 ba da shi, sai ka iya taimaka masa. To haka dai annabi ya fito ya yi sallah a zaune saboda yunwa, sannan ga abin da ya faru da su. Aisha kuma tana cewa salasatu ashhurin wa lam yuqid fi baitihi naran. Wata uku aka yi a gidan annabi, inji Aisha, a jere wata uku wallahi ba a hura wutar girki ba a gidan. Wai ya kamata mutane su san cewa fa ba wai su kaɗai da yanzu Allah ya jarraba ba, dama can ya jarrabe mutane waɗanda ma suka fi al'ummar.
Mm.
Ka gani?
Mm.
Abu na 15, annabi sallallahu alaihi wasallama saboda rashi mata wa dir'uhu marhunan inda Yahudi. Annabi ya rasu mayafinsa yana wajen Bayahudi, ya ba da shi jingina, ya karɓi kwanon gari. Annabi ya rasu dirham wannan mayafin nasa yana hannun Bayahudi, Bayahudan da aka karɓi kwanon gari a matsayin jingina, gidan annabi babu abinci. Jingina. Saboda haka mu rinka kallon tarihi kuma a rinka haƙuri, ana komawa zuwa ga Allah, ana tuba.
Mm.
Annabi ba laifi yayi ba aka yi masa haka, mu kuma laifin ma muke, mu laifin muke, mu faɗa ma kanmu gaskiya. Na 17, rabita ala batnihi hajaran min shiddatil ju. An samu annabi saboda ba zai iya miƙewa ba, yunwa ta riƙe cikin haka, ya samu dutse ya ɗaga cikin, ya saka dutsen ya ɗaure, sannan ya samu miƙewa ya tsaya saboda yunwa. Mu ba mu kai ga wannan halin ba.
Ko kusa.
To me yasa ba za mu yi haƙuri ba mu rinka faɗan alheri? Abu na bakwai,
17.
abu na 17, Aisha take cewa arba'atu ashhuri ma yashbi'u min khubzil qamh. Wata 4 aka yi annabi bai taɓa ƙoshi da masa ba, wanda aka yi ta daga alkama. Kai ruwaya ta zo cewa annabi bai taɓa samun kwana 4 a jere yana ƙoshi a gidansa ana abinci da safe da rana da daddare ba. To sai mu rinka sawa da haƙuri. Na 19 shine wani abun mamaki, dakhalat Aishatu tabki. Aisha ta shigo kan annabi, matarsa ce, ta shigo tana kuka da hawaye.
Mm.
Annabi ya ce ba yi biki ki, me yasa ki kuka? Ta ce jo yunwa ya Rasulullah, babu abinci. Mutane su kalli wannan. Aisha tana cewa abu na 20 shine Aishatu salasatu ayyamin mutataliyatin lam yashba. Watanni 3 aka yi a jere, waɗannan kwanaki na watanni 3 annabi bai taɓa koshi ba a cikin, ita ma ba ta taɓa koshi ba. Haka Allah ya yi wannan domin mutane su ɗauki darasi.
Mm.
A ƙarshe Allah ya ce wallahu ma'a sabirin, ni ina tare da masu haƙuri. Wanda duk ya haƙuri Allah ya ce yana tare da shi. Jan hankali akan wannan, mun faɗi haƙuri saboda mun san akwai masu haƙuri, la yasaluna nasa ilhafa, ba sa ma roƙon, sai dai in kai kalli yanayin mutum ka taimaka masa. So kiran da za mu yi a ƙarshe shine da Allah masu hali da duk wanda yake jin, idan an kira an ce masu hali sai mutum ya ɗauka ya kai kuɗi. Kana da naira 10,000 misali, ka ɗauki wani abu ka ba wani. Ai misali Alhamis da ta wuce da kuɗi na ba da misali ne saboda mutane su sani, 30,000, amma na rantse da Allah ban koma da naira 500 gidana ba, kuma ban saya maka yana fiya wuta ba, saboda kawai yadda za ka ga mutum kamar wani maye yake. Mutane su yi haƙuri su ba da, Allah zai mayar musu. Duk abin da ka bayar Allah zai mayar maka, haka yake. Jan hankali na biyu da muke son mu faɗa shine talakawa su daina ƙarya.
Da yawa ma.
Malam Bakar, akwai masu ƙarya.
Sosai ma.
Wallahi tallahi akwai wanda suka mai da wannan dalilin ya zamanto roƙo suke, ƙarya kuma suke. Ƙarya suke. Ai ran nan na gaya maka labarin wata mai masa, ko ba nan muka yi magana ba.
Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai sosai.
To mutane wani yana soke da abincin, amma wallahi ƙarya yake, sai ya zo ya tsaya maka ya ce yanayin yau ne. Wai wannan dalilin yanzu an mai da shi ya zama roƙo. Annan al'ummar ta ya za a yi ta tsira?
daga halin da take ciki. Mutum yanzu ya yi noma, dole ya ɗauki mai gadi ya saka a gona saboda wai ana sace amfani. To da sata, da rashin gaskiya, da ƙarya, ka saka kuɗi a aljihunka ka yi ƙarya. Na ga wani wallahi yana bara, amma wallahi kuɗin da na ga yana ƙirgawa sun fi 10,000 a hannunsa. Kuma haka in ya ganka zai maraice, kuma ƙarya yake. To wai dan me al'umma, duk da na san cewa mai baka zai baka ya tura maka aniyarka kai da Allah. To amma fa ka sani manzon Allah cewa man fataha baba su'ali, wanda ya buɗe ƙofar roƙo, fataha Allahu babal faqr, Allah zai buɗe masa ƙofar talauci. Duk wanda ya mai da wannan a matsayin wai sana'a ce yanzu bari ya yi, to Allah ko zai buɗe masa ƙofar talauci. Mata a cikin gida da suke ƙarya, wasu mazajen su sun fita suna nema musu abinci, sannan ta saka ɗan yaron ta ta goyi wata. Yanzu an fara ɗaukan hayar yara, don mu ka san ba abin da ba ma ji ko ba abin da ba ma gani. Wata maganar ma mun faɗe ta wanda bai sani ba zai iya cewa ƙarya ne, ta yaya hakan ya faru? Mace ta ɗauki hayar yara, ƙarya na ta yi ƙarya, tana gaya wa mutane ga sunan yau kwanan su 3 ko 4 ba su ci abinci ba. Na ce ke in an yi kwana 4 ba ki ci abinci ba, wallahi ba za ki iya goyon wannan yaron ba, ƙarya kike. Kwana 4 ba ki ci abinci ba a jere, wallahi ba za ki iya tafiya ba, sai dai a nemo abinci. Akwai masu kasarewa fa da azumi, Malam Abubakar, daga alfijir ne zuwa magariba bai kai ba, amma ya faɗi.
Sosai. Zuwa magariba.
Amma ki kwana 4 kuma ki rantse mana da Allah cewa baki samu ba, baki ci abinci ba, ƙarya ne. To ire-iren waɗannan suna nan a cikin al'ummar nan. Don haka wannan yanayin ma yanzu mutane sun yarda sun canza shi daga bin Allah, sun koma yi ma Allah ƙarya, sun ɗora yi ma Allah ƙarya, su ce Allah ya hana su kuma bai hana su ba. Ana cutar Ubangiji, ana zagin Ubangiji, ana yin abin da ba su kenan ba. Ai manzo Allah ya ce cikin hadisin kudusi, ya ce ina Allah ya ce ina mamakin ɗan adam yana zagi na. Da yake zagin ka? Ya Allah, ta yaya? Ya ce na azurta shi amma yana ƙarya ban bashi ba.
Ya zagin Allah.
To na azurta shi amma yana ƙarya ban bashi ba. So talaka ka ji tsoron Allah. Dan manzo Allah ya ce la tahillul mas'ala, roƙo baya halatta a gare ka sai ranar da ka rasa abincin wannan ranar, ko gobara ta cinye maka kaya, ko kuma wani abu. Amma wallahi annabi ya ce in dai za a baka kana da abin da zaka ci a yau kuma ka ci gaba da roƙon mutane da yin bara, to kana cin haram. Saboda haka zaka ga wasu ba sutura ba komai, amma kuma haram suke rayuwa da shi, saboda sun buɗe wa ƙofar su babu ƙofar roƙo. Ko manzo Allah ya ce masu wannan halin zan Allah zai tada su ranar tashin alkiyama fiskar su ba nama, za su tashi kwarangwal, dan an ɗaye nama saboda an ɗaye musu kunya a duniya. Kana da shi aljihunka kana cewa baka da shi, kana gaya wa mutane wai yanzu Allah ya matsa maka ko bai matsa maka ba. So mutane su ji tsoron Allah, su yi abin da ya kamata. Yanzu haka kana tafiya sai ga mata tsibi tsibi ko gida ko wani abu kawai, in sun ga gida kawai shikenan sai su tsaya, suna da abin da za su ci kuma ƙarya suke waɗannan abubuwa. Amma wanda ba shi da shi ya halatta ya fito ya roƙa. Idan annabi ya ce ya halatta in ka rasa yadda za a yi ka ci abinci ka roƙa a baka. In ka ga wanda ka ga zai iya maka ya maka, amma kana da shi ka fito, wannan ba abu ne na addini ba. Saboda haka mu ji tsoron Allah kuma mu koma ga Allah kuma mu tuba ma Allah, mu daina laifuffukan da muke yi kuma mu roƙe shi. A yanzu gashi rahamarsa tana sauka, ruwan sama yana sauka, to a tuba ma Allah, a koma ga Allah, Allah zai yi wa mutane. Wannan shi ne.
Allah saka da alkhairi a kan da wannan matashiya da kuma faɗakarwa da muka ji domin gyara al'amuranmu domin mu samu yardar Ubangiji da kuma sauyin yanayi da ake kuka da shi tsawon lokaci akan halin da ake ciki a wannan lokaci. 08028111738 ko kuma 07036953846. Lambobin da za a kira kenan domin yin tambaya cikin wannan shiri da muke gabatarwa yanzu haka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Malam Abubakar, ina maka fatan alkhairi kai da malam.
Ina godiya, wa ke magana daga ina?
Kai sai kuna tare da Hauwa ta Fulani Zinta da ɗakin Mama Hauwa daga can gari, suna wa malam fatan alkhairi.
Na'am.
Ina godiya.
Malam Allah ya ɗaukaka shi, malam Allah ya maka albarka.
Na gode, amin.
Allah ya maka albarka.
Amin.
Allah ya maka albarka.
Amin malam.
Iyayenka da suka kwanta kuma Allah ya sa sun huta.
Amin.
Amin, amin.
Allah ya haskaka musu kaburburan su.
Amin, na gode.
Kuma ina taya malam murna da karrama wanda aka masa, Allah ya ƙara lafiya.
Amin, amin, amin.
To na gode, na gode.
Ƙara karatu mai albarka.
Amin.
Amin, na gode.
Masha Allah.
Na gode. Allah ya muku albarka.
Amin. Muna godiya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Bakar, kai da malam ina muku fata da kai.
Muna godiya.
To masha Allah, kai dai kuna magana da Ahmad Kutuba, ina kiran ku daga nan jihar Borno State.
To muna jin ka na tambayar.
To
Malam, ina maka fata alheri. Allah ta'ala ya baka sa'a ya ɗaukaka ka malam, ya baka duk abin da kake so a faɗin duniya malam, gama da duniya lafiya malam.
muna godiya. Amin, mun gode. Allah ya mana dukan mu gaba ɗaya.
Amin.
Masha ina da wani tambaya ne malam.
Na'am, faddal, bismillah.
To masha Allah, a tambaya na a nan shine wata ƴar uwata ne wanda suka rabu da mijinta, da suka rabu da ita kuma akwai da ƴaƴa uku.
Na'am. Na'am.
Ɗayan dai yana kan goyo ba ma yaye.
Na'am.
To da ya yaye dai shi ne sai baba ke cikin maza maza a dawo masa da ɗansa wanda yake hannun ta.
Mm.
Sai ta dawo da yaron dai kuma tana son ta ga sauran ƴaƴan.
Na'am.
Idan ta zo yau sai mijin ya ce idan kika ƙara zai zan kai ki ƙara.
Na'am.
Ita kuma dai ta saba soyayyar ƴaƴanta ne ba za ta iya zama ba.
Mm.
Yau ta dawo, gobe ta dawo. Na ƙarshe shi ne idan ta ƙara zuwa kotu za ta raba.
Na'am. Na'am.
To shin reno ka hannun uba yake ne ko kuma hannun uwa take?
Na'am.
Shi ne abin da nake so ka don akwai matsaloli da yawa wanda yake fuskantar al'umma irin waɗannan abubuwa.
Mm.
Da fatan malam za ka tashi lafiya, Allah ta'ala ya gafarta iyayenka ya kan su kama ya sa ta ka ta ka fita da kyau da imani.
Amin, amin. Muna godiya.
Amin.
Amin malam, mun gode.
Amin.
Masha Allah.
Na'am.
Kamar yadda ya faɗa, gaskiya wannan matsalar tana faruwa. Da mu ma ana yawan kawo mana irin ta. Matsaloli ne in an rabu sai a manta da mutuncin baya.
Mm.
Amma dai a taƙaice ni da kotun ma idan ya je, in dai alƙalin ya san me yake, ai ba zai ƙyale shi. In dai wallahi alƙali ya san me yake yi, ba zai ma ƙyale shi.
Duk da wannan magana.
In har ya je kotu, da kotunan suna tsayawa su yi abin da ya kamata ba wani abu ba ne. Ɗan da aka yaye shi kafin shekararsa 2 kenan wataƙila.
Mm.
Musulunci kuma ya ba ta ta riƙe wannan yaron har shekara 7 matuƙar ba ta yi aure ba. A musulunci hadisi annabi ya tabbatar da cewa idan ma misali mutuwa ta yi uwar kenan, wannan yaron ana kai ma yarta ne, ana kai ma uwarta ne, kakar yaron kenan ta riƙe, ko yarta ko ƙanuwarta, sai an bi dangin uwa gaba ɗaya babu a wannan shekara 7 din sannan ake iya dawo da shi wajen dangin uba.
Mm.
Amma saboda jahilci da son zuciya da kuma an mai da mace kamar banza, ka zo ka sadu da mace ta ɗauki ciki ku haifi yaro, amma wai yanzu ana yaye shi ka je ka ƙwace shi a hannunta saboda rashin tausayi.
Mugunta.
Ba ka da nonon da zaka ba mu wannan yaron, ba ka da iya rarrashin da zaka ba mu wannan yaron. Zalunci ne ƙarara wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai yarda da wannan ba. Shari'a fuqaha'u duk ba su yarda ba cewa shari'ar musulunci tana ba ma uwa ko an rabu ko an mutu, matuƙar wannan matan ba ta aure ba, to ita tafi cancantar ta riƙe wannan yaron ko wannan yarinyar har shekara 7. Idan ka dubi fiqhul usra, wato fiqhul family, wani littafi ne, ita ya mace ma ra'ayin Abu Hanifa cewa yayi sai ta shekara 9 a wajen uwarta saboda ta koyi wasu abubuwa, matuƙar uwar ba ta yi aure ba. An yi maganganu da yawa, amma yanzu kawai sai ga namiji soyayya ta saka shi ya auri matan, ya zo zauna da ita, soyayya ta haɗa su, ya sadu da ita, aka haihu, amma wai yanzu dan baƙin ciki da mugunta da ƙeta da baya tausayin wannan jaririn yaron. Wasu ba daga yin suna zai ci a bashi, bai da nonon da zai bata, wai shi ramuwar gayya yake ko menene ko. Wannan zalunci ne, Allah ba zai taɓa taimakon ka ba akan wannan. Duk wanda yake son Allah ya taimake shi to ya sake ya bi shari'ar Allah. Idan ka bi shari'ar Allah sai Allah ya maka taimako, amma babu yanda za a yi ka saba ma Allah. Shi yasa za ka ga wasu ƴaƴan ka raba su da uwarsu ko bari su girma sai sun jawo maka bala'i. Wallahi tallahi mafi rinjaye za ka samu cewa wasu ƴaƴan an ci mutuncin uwarsu ne a kansu, to da suka girma Sai kuma Allah ya canza zuciyar.
Gane.
Ai ba ma sai sun gane ba.
Mm.
Ba Allah ne yake mallake da zuciya ba, yadda ka musu azaba haka kuma Allah zai dawo da su su maka azaba.
Mm. Mm.
So mutane idan za su bi shari'a su bi shari'a. Ai matar ba a banza ka same ta ba, sai da ka bi hanya. So haka in an aihu kuma sai an bi layi, sai an bi ka'ida.
Mm.
Amma wai dan an rabu kawai ka ƙwace yaro ka mai da shi gida, shari'a bata baka wannan damar ba. Shi yasa na ce da ma zan so ya kai kotun, in kotun ta san me take yi,
Mm.
bayan ta karɓi yaron ta ba ma uwar kuma sai ta ɗora masa kuɗin abincin da yaron zai ci. Wannan ita ce ka'ida.
Na'am.
To amma haka kawai ka zo ka ƙwace yaro, ka azabtar da uwa, ka azabtar da yaro, wajen matar da zai kai shi ba za ta kula da shi irin yadda uwarsa za ta kula da shi.
Zai wahala.
Saboda ai matan mamugunta ne, suna da mugunta a junansu. Ba kowace mace ce take iya tsayawa ta kalli ɗan da ba nata ba kuma ta yi masa abin da ya kamata, sai ɗaiɗai daga cikinsu.
Mm.
Su kuma masu wannan halin su ne zaɓaɓɓu a cikin mata, da Allah ya zaɓe su. Ɗaiɗai ake samun irin wannan.
Na'am.
Amma in ba haka ba, ba ka da dalili. Idan ya shekara 7 to sai ya dawo wajen dangin uba. In uban ma ya mutu to za a dawo da shi dangin ubansa. Amma waɗannan shekaru in rabuwa aka yi, in mutuwa aka yi, to uwa ita take da cancanta. Wannan rigimar fa ta faru a wajen manzo Allah. Wata mata suka rabu da mijinta sai ya ƙwace ɗan, sai ta zo wajen manzo Allah. Da ta zo wajen manzo Allah ta ce, ya Rasulallah, ciki na shine matattararsa, nono na shine kularsa ta abinci, ɗawainiyarsa da kukansa da komai ni ke. Yanzu mun rabu da uban, uban ya zo ya karɓe shi. Manzo Allah ya ce, anti ahaqqu bihi, ke kika fi cancanta da wannan yaron malam tankihi, matuƙar baki aure ba.
Mm.
Saboda in ta zo yin aure zai iya yiwuwa gidan da za ta je watakila mijin baya
Mm.
so, ta dawo da shi wajen babansa. Amma a yanzu ba ta da miji, ita ta fi cancanta, kuma adadin zaman da zai yi a gurinta shekara 7.
Mm.
Fuqaha duk sun yarda da wannan.
Na'am.
Kawai sabanin da ake da shi shine akan ƴa mace ita ma 7 din, Abu Hanifa ya ce a bar ta 9. Shi kuma dalilinsa ta koyi girki, ta koyi sha'anin zamantakewa da aure, a koya mata wannan duka a wannan lokacin.
Mm.
Wannan shi ne, amma ba da haƙƙin ya karɓi yaron.
Allah saka da alkhairi da wannan bayani. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa ke magana daga ina?
Sunana suna shiga daga unguwar lafiya.
Na'am, ina tambayar ka?
Ina yi malam fatan alkhairi da fatan Allah ya zama ya sa ya gama da duniya lafiya.
Muna godiya.
Amin.
Amin, muna godiya.
Har da mu lafiya.
Na'am.
Allah ya maka albarka.
Ya tambaya na a nan.
Na'am.
Ni ne na zo sallan magariba.
Mm.
To sai na samu raka'a ɗaya.
Mm.
Sauran zan tashi in cika ta. In na tashi cikatawan karatu da zan yi a wannan raka'o'i biyun duka a bayyane ne ko kuma zan yi ɗaya a bayyane ɗaya a sirrance? Shi ne tambaya na. An kai da tashi lafiya.
Na'am.
Madalla. Ar-rasikh fil ilmi, waɗanda suka tabbata cikin ilimi kamar yadda mai Minhajul Muslim ya kawo cewa da kuma aikin sahabbai shine zai ci ko ɗaya mai karatun sura da Fatiha a bayyane ya zauna ya yi tahiya, idan ya tashi sai ya kawo mai Fatiha a sirrance.
Mm. Mm.
Wannan shine abin da sahabbai suka tafi a kai.
Mm.
Kuma suka ce don ba a fara sallah daga ƙarshe, raka'ar da ka samu ita ce ta farko.
A wurin tambaye.
Saboda haka in ya kawo ta biyu sai ya zauna ya tahiya, ta ƙarshen sai ya mata Fatiha a sirrance. Wannan shine ar-rasikh. Amma akwai fatawa wadda kuma ba wannan ba, wanda suke ganin duka biyun sai an yi musu Fatiha da sura. Amma malamai suna da ja akan wannan cewa kenan yanzu an hautsu da sallar ne,
Sama ya dawo ƙasa.
sama ya dawo ƙasa, ƙasa kuma ya koma sama.
Ya koma
Na haka kuma ko ɗan adam baya tafiya da ka, da ƙafafuwansa yake tafiya.
sama.
Lallai ita wannan. So wannan shine qaulur raji, abin da yafi shine zai kawo Fatiha da sura a raka'arsa ta biyu ya zauna ya tahiya, sai ya tashi ya kawo raka'a ta ƙarshe a matsayin Fatiha.
Na'am.
Shine sallarsa ta zauna irin yadda ta kowa ta zauna. Na'am.
To Allah saka da alkhairi. 08028111738 ko kuma 07036953846 lambobi da za a kira kenan da yin tambaya cikin shirin. Assalamu alaikum. Barka da shigowa, ke magana? To barka ka da shigowa Maman yan biyu.
Baba ma.
Muna godiya.
Allah Ubangiji ya saka da alheri.
Amin, amin.
Mun gode, amin malam.
Ya gyara ɗaukar ya ƙara
Amin.
Amin malam, jazakumullahu khairan. Allah ya muku albarka.
mahaifa.
Amin.
Amin.
Muna farko dai muna taya malam murnar karramawa da aka yi masa.
Ai muna godiya.
Ya iya social media gaskiya mun yi matuƙar farin
Mun gode.
To mun gode, Allah ya saka da alheri.
ciki sosai. Wannan ya zama mana zakaran gwajin da yake ya nuna mana cewa kuma sake ƙaruwa.
Na'am.
Kuma abubuwa na alheri suna ƙara bayyana cikin wannan gari namu mai albarka.
Gaskiya.
Eh, muna godiya.
Allah Ubangiji ya saka mana da alheri.
Amin, amin.
Amin.
Allah Ubangiji ya kan mahaifa. Sannan ina da tambaya ɗaya ɗaya kamar haka malam.
Na'am. Na'am, bismillah.
To muna ji.
Malam, akwai tambayar da nake da ita kamar akan bayani na kare haka, yanayin taɓa mutum da yake yi ko suturarsa, to ya abin yake ne malam?
Na'am. Na'am.
Sai nake so a ɗan mun ƙarin bayani a kai.
Na'am.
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 To muna godiya.
Allah Ubangiji ya saka da alheri. Ina mana fatan alheri.
Amin, amin.
Allah ya mai da malam gida lafiya.
Jazakumullahu khairan.
Amin.
To madalla. Akwai abubuwan da ake kallon su najasa ce, amma najasa ce ma'anawi da kuma najasa haƙiƙi. Shi kare da ba cinsa ake ba, ba a cin shi, yana daga cikin abin da ake kallon sa najasa ce ma'anawi, amma ba najasa ce haƙiƙi ba.
Na'am.
Ire-iren su shine irin yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce innamal mushrikuna najasun, cewa su mushrikai najasa ne.
Na'am.
Amma duk da haka najasar su ta ma'anawi ce saboda ta shafi aƙida. Sun kafirce ma Allah, suna haɗa Allah da wani, suna bautar gumaka, suna bautar wasu abubuwa da ba Allah ba, to sai suka zamanto najasa, abin da bai da tsarki. To ana kiransu najasa. Amma yanzu misali muƙaddara mutum ne ya fito zai tafi sallah masallaci,
Mm. Na'am.
sai kuma ga wani wanda ya kafirce ma Allah suka gaisa da shi hannu da hannu.
Mm. Mm.
A matsayin shi kafirin nan najasa ne, amma mutumin nan zai wanke hannunsa ne sannan ya sallah ko ba zai wanke?
Na'am.
Kaga da wuya ya wanke.
Mm. Yawa.
To shi yasa aka ce najasa ce ma'anawi. Mu ɗauki tabar wiwi, ganye ne, najasa ce ma'anawi, domin dukkan abubuwan da suke saka maye haramun ne, khabas, najasa ce, ƙazanta ce.
Mm. Mm. Mm.
To amma yanzu misali mutumin da ya sallah a aljihunsa akwai ganyen tabar wiwi, ba za ka ce sallarsa ba ce ba, saboda ganye ne.
Mm.
Amma shansa da ake yana bugar da hankali, shi yasa aka mai da shi najasa, saboda shari'a ta haramtar da shi, najasa ce, ƙazanta ce, najasa ce ma'anawi.
Na'am. Na'am. Na'am.
So amma yanzu misali ga ƙullin ganyen wiwi, ga ƙullin bayan gidan ɗan adam.
Mm.
To wannan yana kulle da ganyen wiwi a aljihunsa ya sallah, wannan kuma yana kulle da kashin ɗan adam a cikin leda kuma a aljihunsa shi ma ya sallah. Wanne ne sallarsa ba ta ba? Wanda yake ɗauke da najasa ta ɗan adam, saboda shi ya ɗauko ta kuma najasa ce haƙiƙi ba ma'anar ba, saboda haka sallarsa ba ta ba.
Eh, ba haya. Mm.
Amma wannan baka iya cewa sallarsa ba ta ba, sai an kunna ta an sha take dawowa wannan najasa.
Na'am. Mm.
So shikenan ka ɗauki hukuncin kare,
Na'am.
idan ba ɗanyar najasa ce a jikinta ba ta haƙiƙi, kawai dan ya gogi rigarka ba abin da ya shafi wannan.
Mm.
Saboda haka yawun shi ma ba zai zamanto najasar ba, sai in yana cin najasar.
Na'am. Mm.
Lokacin da yake ci yawunsa ya zuba ya gaurayu da najasar da yake ci, to wannan najasar ta zama najasa. Amma dan yanzu kawai ya zo wucewa sai ya shafi rigarka, ba za a ce sai ka wanke wannan rigar za ka yi sallah da ita ba, saboda najasa ce ma'anawi, ba najasa ce haƙiƙi ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ina fata dai an fahimta.
Alhamdulillah, an fahimci wannan kam. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, wa ke magana?
Allah ka tara da malam Ibn fatan alkhairi.
Muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Ubangiji ya sanya albarka, albarka ya ilimi albarka malam Bakar Yahaya.
Amin. Amin.
Amin, amin, amin.
Allah tambaya na kuma haka malam.
Na'am.
Inda nake tsawon gaba sai imam ya yi karatu Fatiha sai kuma sura kamar misali ya karanta yana cikin wajen da ya zo tafiya sai alwalarsa ya warware sai hannu sai ya kamo ni.
Mm. Mm.
Domin kuma gaskiya lokacin inda ya tsaya ɗin
Ban san wajen ba sai ni kuma sai na kama wata sura daban.
Mm.
Kamar sai na kama kulhu wallahu haka sai na ci gaba na idar da su. To wannan wurin haka ɗin daidai ne malam?
Na'am.
Tambaya na biyu kuma,
Mm.
Na'am.
ni ne nake neman aure, yarinya ne ina neman ta da aure, na tura wajen iyaye su ce a'a, kuma ita yarinyar gaskiya akwai soyayya tsakanina da ita sosai.
Na'am.
Mm.
Na yi na tura abokan, na tura iyaye, na tura abokanai, kuma a ba uban haƙuri, yarinya kuma ta ce ni. To daga ƙarshe dai na zo na yi haƙuri, sai wani abokin ya ce zo gidana ga yarinya, in ka ga in ya maka ka zo ku daidaita.
Mm.
Sai na zo na gani muka na ga kuma yarinya ya mai, sai muka daidaita, sai ya ce to ya maka, na ce ya mai, ka je ka nemo sadaki ka kawo.
Mm.
Na tafi sai bayan kwana ɗaya kawai da je ga nan yana nema na.
Mm.
Sai na yi shi ne nake neman shawara wajen malam. Wannan ɗin da nake son kuma ta tun farko tun hankali na fi kwanciya, wannan kuma gaskiya yan Muhammad kan hankali na fi kwanciya, ina neman ƙarin shawara wajen malam, fatan Allah ya taimake ku.
Amin.
Daga Ado.
Na'am. To tambayar shi ta farko cewa da yi an zo ana sallah surar da liman ya jawo shi bai iya wannan gurin. Da lokacin da aka jawo shi tun da dai ko a lokacin ya yi ruku'u bai ma karanto komai ba shi, wannan sallar ta yi. Saboda wanda liman kafin ya fita ya yi karatun Fatiha, ya karanta wasu ayoyi, ai an samu wasu ayoyi a ciki.
An samu mata ya sara.
Daga nan ma idan kawai da aka jawo shi ya ruku'u suka tafi sallar ta yi.
Na'am.
Idan kuma ya kawo ƙulhuwansa ya sa sallar ta yi, wannan babu wata matsala.
Na'am.
Da a ce ba a karanta wani abu ne bayan Fatiha, to nan ne ake iya samun matsala.
Mm. Na'am.
To amma tunda an samu an karanta wani abu a bayan Fatiha, kuma abin da aka karanta zai yi matsayin misalin ayoyi uku, sallah ta yi, ba su da wata matsala.
Mm. Mm. Na'am.
Wannan sallar su ta yi, don haka babu wani damuwa da zai ɗauko ya saka a kansa.
Na'am.
Shi yasa mai taraf littafi ne shi ma yana cewa idan a sirrance ne, min babu aula a ce liman kafin ya fita ya ambata gurbin inda ya tsaya.
Mm. Mm.
In ya ga zai iya ɗorawa ya ɗora, in ba zai iya ɗorawa ba ya kama abin da ya sauwaka masa kawai saboda ma ta yassara.
Mm.
Wannan ba matsala ba ce. To sai tambayarsa ta biyu da yi magana, ko da yake wannan ba tambaya ba ce, shawara yake nema.
Shawari kawai.
To na farko dai akan menene waɗancan iyayen suka ce ba sa so, yanzu kuma da suka ji zai samu shiga suka dawo?
A wani wuri.
Ni ina ga kamar ma watakila iyayen farkon nan da suka ƙi yadda yanzu akwai wata hasada da ta taso, domin sun ji ya samu karamci kuma bai kamata a ce ya kubce musu ba.
Mm. Mm.
Watakila dama suna ja ne don su wahalar da shi. To shi kuma watakila da yake yana da ikhlasi da tsakaninsa da Allah yake yi, sai kuma Allah ya buɗo masa.
Mm.
Ai an samu irin wannan akwata ɗin.
Mm.
Har an zo za a ɗaura, shi ba ma wai neman ba ne, har an zo za a ɗaura ne wasu suka ta san rigima suka ce ba sa son shi wannan mutum.
Mm.
Ganin wulaƙancin da aka yi da abin da aka yi masa, uban wata yarinyar yana zaune a gurin gayyar ɗaurin auren. Da aka tashi sai don fasa ɗaurin auren aka yi.
Mm.
Da aka tashi sai ya ɗauke shi ya ce ina da ‘ya, in kana so yanzu ka aminta da ita a ɗaura maka aure. Ya ce shi ya aminta ko bai ganta ba, kawai sai aka kira wa sauran mutane sai aka ɗaura aure.
A dawo kawai. Ikon Allah.
To kawai ya ba da sadaki, kuma ya je ya ga shi ta masa, kuma ita ɗin ma ya mata, saboda an yi wannan.
Ikon Allah.
Don haka ni a shawarata, tunda sun ja masa rai, ya kalli abin da annabi ya ce ya yi zaɓin aure da shi, alaika bi zati din, wacce ce ma abociyar addini.
Mm. Na'am.
Da kuma dukkan alamu wancan da ya yi ta yaudara akwai alamar babu addini tattare da shi. Don haka wanda ya zo yake cewa ya kawai ya je kawo sadaki za a ɗaura musu aure, ya fi kama da addini.
Mm. Ya fi kamata.
Amma duk da haka ba za mu iya yanke masa hukunci ba.
Mm. Shi ne dai mai yanke hukunci.
Yawa shine mai iya yanke hukunci.
Mm.
Ya ce can hankalinsa ya fi kwanciya saboda me? Saboda addini?
Da akwai soyayya.
A watakila saboda addini.
Na'am.
In saboda addini ne yake kallon haka, to za a goyi bayansa, don annabi ya ce alaika bi zati din.
Mm.
Idan kuma wata sha'awa ce don suna da wani ɗan abunsu ko kuma wani abunsu da yake gani ko wani mukami, to wannan ba zai kai shi ba.
Mm.
Don haka ya tsaya a inda addini ya fi matsayi.
Ni shawarar da zan bashi kenan.
Na'am.
Ba kada ya damu, ya kalli wanne ne za ta fi dacewa a rayuwarsa da addini, ya zaɓi wannan, saboda shi ne zaɓin annabi.
Na'am.
Yawa, amma akwai alamar wulaƙantawa, ka tura iyaye sun ƙi, ka tura wasu abokansa sun ƙi, ka yi yanzu sun ji an baka wata. To in ba shi ne ya janye ba, wancan bayarwan da aka bashi yana nan. Saboda abin da muka ambata cewa abubuwa guda uku ba a wasa da su. Wanda ya ce ya baka yarsa ya aurar maka kawo sadaki, to matarka ce. Sai dai in kai ne baka karɓa ba. To wannan kuma wata matsala ce daban. Amma ni abin da na fi karkata a kansa shine ya kalli inda addini ya fi rinjaye, domin a nan ne annabi ya ce ba zai yi asara ba, kuma ba zai yi nadama ba, kuma ba zai taɓe ba. Yawa.
Allah saka da alkhairi da wannan bayani, da fatan zai je duba tsakanin biyu ya kuma tantance da kansa.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wa ke magana daga ina?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Abubakar Yahaya da kai da Malam Adamu da ku ina muku fatan alkhairi.
Muna godiya.
Hello?
Muna jin ka, muna godiya.
Suna na Abubakar Sadiq daga kasuwa mata layin Alhaji Mutare mai biredi.
Na'am.
Na'am.
Tambaya na kai da yake malam.
Mhm.
Ni ina noma ne a wani ƙauye malam. Bara da na je na yi shuka.
Na'am.
Na kewaye na yi komai sai shanaye suka shiga suka aka shana ma da gangan aka tasu malam suka shiga suka min barna.
Mm.
Yake gidan akwai ɗan dangi to dangi na suka sa wannan duk ban gane kuma ba sai da na ma na je nan ma na shuka masara ta shiga wata ta na sa komai suka sa shanayen nan suka min barna malam suka ci gonan nan gaba ɗaya. Sai da na je nake tambaya sai aka ce su akwai inda suka zama wanda suka ci wannan gona amma gaskiya su ba za su iya faɗa ba saboda suna tsoron fitinan da za su ga gaskiya magana sai yaron ɗan kusan yana ne zan ce dai ya sa Kano sai ce yaron da suke ciwo a wurin lalle su dai ya ce amma duk yaron da ya faɗa sai ya mai duka a jeji.
Mm.
To wani a haka aka lallaba aka gane sa gashi gashi ni kuma da aka gane na je na samu wannan sai nake ce masa amma me yasa aka min haka? Yace shi ba gaskiya bai sani ba bai yi bayar labarin yaron nan ne amma yanzu daga baya ma da shi ne zan ɗau mataki sai ni kai sai ma malam kawai na bar su da Allah sai aka ce a'a shi ba sun bar shi da Allah in kai masa tara ko nawa ne zai biya ne ba sa baya son kawai bar shi da Allah. Malam a nan wurin me ya kamata in yi a matsayin tambaya kuma da shawarwari haka?
To abin da ya kamata ka yi shi ne ka saka alkali a cikin magana. Shi alkali shi ne zai je kimar abubuwa kuma a biya ka, domin harka ce wanda ta shafi shari'a. Saboda haka sun saba da irin waɗannan. Akwai hukunce-hukunce wanda dole ahalinsu za ka mayar ma irin wannan rikita-rikitan. Alƙalai sun san yadda za a yi su yi kimar abin da ya kamata su biya ka.
Mm.
Tunda ya ce bai kamata a bar shi da Allah ba, to me yasa ya je ya saka dabbobi?
Gaskiya.
Ai babu dalili. Yawa, amma in za ka bari ga Allah ɗin, to lalle ko sai Allah zai maka sakamako a lahira.
Mm. Mm.
Shi ne kawai. Ba ka bar shi da Allah ɗin tunda ya je ya yi. Ni ba zan ce ba komai ba, amma na barka da Allah tunda dai zalunci ne, Allah dai zai yi shari'a tsakaninmu.
Gaskiya ne.
Shikenan. Ko baya so, me yasa ya je yi?
Mm.
In dai kana jin tsoron haɗuwarka da Allah, to me yasa za ka saka shanunka a cikin gonar mutum ka cinye masa amfani?
Mm.
Saboda haka ya bar su da Allah.
Na'am.
Yawwa, Allah ya isan masa.
Na'am.
Ga wata rigima, don rigimar ba mamaki ta tullo wata gaba da kuma da yake dangi ne.
Mm. Mm.
Amma in ka bar shi da Allah, Allah zai maganin sa kuma zai hukunta shi.
Gaskiya ne.
Yawwa, don cutar ka akai.
Gaskiya ne. To Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Wa ke magana daga ina?
Magana ma wata Yakubu ne da ke nan garin Malam Bukar jihar Borno Borno.
Na'am.
Ina wa malam fata da kare.
Muna godiya.
Wato malam ga tambaya na kamar haka.
Na'am.
Akwai samari wanda za ka ga su je sun tsaya bakin asibiti ko cikin kemis inda ake jan jini a ɗora mutum. Wanda ya sai da wanda aka ja jinin sa kuma sha ɗaya ko zuwa biyu ya je kashe kuɗin nan ya tambaya da.
Su sayar kenan?
Ban gane ba.
Suna zuwa su sayar kenan?
Yau suna zuwa su sayar za ga za a tsaya a yi tsada da mutum za a tambaye shi nawa za a baka kaza ba zan karɓi kaza ba kaza za a bani.
To, sai a ja jinin su.
Yawa sai a ja jinin to wannan kuɗin mutum ya kashe shi a matsayin sa yake kenan.
Na'am. To za ka ji bayani.
Muhammadu Akula ne da ke nan garin Malam Muka, jihar Borno, Gundumar.
To muna godiya.
Kafin mu amsa tambayar, za mu yi ɗan bayani akan abin da ya wuce gaba. Wannan da aka cuce shi aka cinye masa gona, yana fa da haƙƙi. Allah ya ce innamas sabilu alal ladzina yuzlimun, hanya tana nan akan waɗanda aka zalunce su ba tare da haƙƙi. In ya ga dama yana iya yafewa, in ya ga dama kuma yana iya kaiwa ƙara. Yawa, duk wannan Allah ya bashi dama, domin waɗanda aka cuce su idan sun ɗauki mataki, Allah ya ce waɗannan babu wani dalilin da zaka zo ka zarge su. Saboda haka zai iya ɗaukan mataki akan wannan, in ya ga dama ya yafe, in ya ga dama kuma ya je ga hukuma. To sai batun waɗanda yake magana cewa mutum yana zuwa ya tsaya ya sai da jini. Usaimin ya yi magana cikin sharhu na Riyadu Salihina a cikin littafinsa. Yana cewa dukkan gaban jikin ɗan adam mallakar Allah ce ba mallakar sa ba. Don haka ba shi da ikon ya sayar da wani abu na jikinsa. Domin kayan Allah ne ba nasa ba. Hatta ranka shi yasa Allah ya haramta ka wahalar da ita. A addini in ka cutar da kanka wajen bauta, sai Allah ya ce kada ka gajiya, ka yi haƙuri, ka ɗauki abin da za ka yi. Don haka duk gaɓoɓin jikin ɗan adam kayan Allah ne ba nasa ba, bai halatta sai da su. Amma an yadda za ka iya ba da gudunmawar jini, amma ba sai da shi ba.
Taimakawa kawai.
Sai dai ka taimaka ma wani jan ceto rai. Amma idan ka sayar da shi, ka sayar da kayan Ubangiji, kuma Allah yana iya tuhumar ka akan ka sayar da kayansa. Haka ko ka sayar da koda, ko ka sayar da hantarka, ko ka sayar da wani abu, duka ba naka ba ne. Shi yasa ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Rai kuma ba a yadda ka jawo abin da zai halakar da ita ba, don ba taka bace. Ubangiji ya ce wala taqtulu anfusakum, kar ku kashe kanku da kanku. Shi kuma jini idan an tatso shi daga jikin ɗan adam ya fita, to ya zama najasa.
Har yanzu.
Yawwa, kuma ba a sayar da najasa. Amma an yadda idan hanya ce ta ceto ran wani ka ba da gudumawarsa, amma ba sai da shi. Idan kuma ga wani zai mutu sai an sai jini, wani ya ce sai an saya zai bayar, to an yadda mara lafiyan ya saya don ceton ransa. Amma kai ba a yadda ka sayar ba, don in ka sayar ka sayar da haram, sannan shi kuma da ya saya ya sai halal saboda ceton rai, amma kai haramun kai. Saboda haka wannan wauta ce kawai mutum ya ɗauka jini ma wai nasa ne, ba naka ba ne. Ka ɗauka zuciyarka taka ce, ka ɗauka kayan ka naka ne ko kunnuwanka naka ne, duk kayan Allah ne ba mallakar ka ba ne. Allah ne ya yi ka kuma kayansa ne, kuma bai yadda ka sayar ba. Wannan ita ce gaskiyar magana. Shi yasa wata fatawar ma da take da tsanani wanda shi Usaimin ya yi ta, yana kallon a cikin cewa mutum ya mutu a farka shi, a cire kodarsa a dasa ma wani, ya ce zai yi shari'a da waɗannan mutanen da suka farka domin sun cire wani kayan Allah a jikinsa kuma sun kai wani gu. A wannan babbar matsala ce. Akwai littafi wai fiqhul a'zar.
Na'am.
Ni ina da shi, wato fiqhu ne na likitoci ai na wasu masu uzuri. Akwai inda malaman addini suka yi ittifaki da likita, akwai inda kuma ba su yi ittifaki da shi ba. Wajen cire gabbai wannan ba yadda ba abun nan ba, shi kan ba yana kallon ko kai ne gabar bai yadda ka ba da ita ba, saboda ba taka bace, kyauta ne da kayan wani. So akwai matsala mai girman gaske a wannan tsakanin, matsala ce wanda take da girma. Saboda haka balle haka kawai wani zogin ƙato dan ya rasa kuɗi ya zo ya tsaya a bakin asibiti za a sayi jininsa. Wannan babu, ba ɗabi'a ba ce, ba kuma addini ba ne, ba haka addini yake ba. Sai in ka ji ana buƙatar jini wani, watakila in ba a sa masa jini ba zai mutu, to sai ka zo ka ba da gudumawa kyauta. Saboda nan kuma ka yi ceton rai. Wannan shi ne.
Allah saka da alkhairi. Da kuma wannan tambaya za mu dakata cikin shirin baki ɗayansa saboda lokacin ya kawo ciki. A madadin dukkan wanda suka tallafa shirin ya kammala zuwa muku yanzu, kuma musamman malam da muka tafa da shi tsawon sa'a guda, kar mu kalla muna godiya gurin gaske.
To ni ma na gode.
A sunana Abubakar Yahaya da na shirin na gabatar nake fatan za mu taru ku wani makon da cikin sabon shirin.